To jama'a masu bibiyan mu, muna godiya. Yanzu waɗannan bayin Allah da kuka ji suna ihu suna kuka, mata ɗin nan. To wani abu ne ya faru a jiya ranar Lahadi ne a wani ƙauye da ake cewa Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar wato Igabi a nan jihar Kaduna. Sun shirya maulidi, kawai ake zargin sojojin sama kawai suna ta musu ruwan bama-bamai. Makarantar da ta haɗa wato wannan maulidi ita ce Hayatul Islam. To abokin aikinmu ya muna nazari kuma ya haɗa muna rahoto akan wannan abin da ake zargin sojojin saman Najeriya sun yi na jefa ma masu maulidi ruwan bama-bamai.
Wasu daga cikin iyaye da 'yan uwan mutanen da suka rasa rayukansu a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi kenan. Mutanen sun rasa rayukan nasu ne a sakamakon wasu bama-bamai da jirgin sama maras matuƙi ya jefa musu a daidai lokacin da suke gudanar da bikin Maulidi. Makarantar Islamiyya ta Madarasatul Hayatul Islam da ke wannan ƙauye ta shirya maulidin. A lokacin da muka shiga wannan ƙauye, mun sami azuzuwa biyu na wannan makaranta cike da gawarwaki, sai kuma wasu ɗakuna biyu da ke wani gida a kusa da makarantar, su ma gawarwakin ne a ciki. Mutanen wannan ƙauye sun bayyana akwai ƙauyukan maƙota da suka zo wurin wannan maulidi, kamar ƙauyen Wugara da Sabon Gida da Gwazaye da kuma Ifira, su ma sun rasa rayukansu. Ɗaya daga cikin wanda ya tsira da rauni a jikinsa mai suna Musa ya bayyana mana cewa yaransa shida ne suka mutu da kuma na 'yan uwansa shida. A gidansu 'ya'ya 12 suka mutu lokaci guda.
Guda 12.
Yaran gidanku?
Yaran gidanmu gaba ɗaya da na yayyina ba, amma ni nawa kan kaina guda shida ne. Maza guda uku, mata guda uku.
Malam Balarabe Garba shine sarkin Ifira, ya bayyana jami'an tsaro suke zargi da aikata wannan hari, ya kuma buƙaci gwamnati ta yi ƙoƙarin biyan al'umman ƙauyen diyyar rayukansu da suka rasa.
Talaka bai da jirgi ko kuma wasu 'yan ta'adda ba su da jirgi, jirgi na hukuma ne. Wannan kuskure dai an yi kuskure, kuma muna kira ga gwamnati ta tsaya ta duba a magance wannan matsala da ya faru domin gaba kar ya ƙara faruwa. Su iyayen waɗannan mutane da sauran 'yan uwansu suna buƙatar gwamnati ta biya su diyya.
Malam Suleiman Sha'ibu shine mai unguwan garin na Tudun Biri, ya bayyana ba wannan ne karon farko da suka fara shirya maulidi ba a wannan ƙauye.
Ba shi ba ne na farko, duk shekara muna gabatar da wannan maulidi a nan anguwa.
Akwai wata takarda ko saƙo da sojoji suka taɓa kawo muku ko gwamnati na wata matsala a garin nan?
A'a, ba su taɓa ba mu wani takarda ba na gargaɗi ko mun yi wani laifi ko suna da, sai dai mu taimaka ma kan tsaro ga anguwannin.
Wasu daga cikin mazauna ƙauyen kamar Adamu Umar, kakakin 'yan sa-kai da shugaban matasan ƙauyen Tudun Biri, sun bayyana irin gudunmuwar da suke ba hukumomin tsaro a ƙauyen.
Bakin gwargwado mu mutanen ƙauyen nan, hasali zan iya ce maka mutane ne wanda gwamnati take alfahari da mu, domin sau da yawa mu ne masu kai mata rahoton irin abin da muka gani wanda zai zama to ɓanna. An sha tafiya da ni ɗin nan, an sha tafiya da membobinmu.
Abokan gaba da hankali sakamakon tafiyan da muke yi, babu munafiki a Tudun Biri. Ko ɗana na haifa in yana wannan abu ne, imani da mahalicci na zan miƙa shi abu. Idan kuma ɗauki mataki ban ya dawo da ya kashe min al'umma unguwana, na yarda ni in ɗauki rayuwar shi. Akan haka nake unguwarmu babu magana ɓoye munafiki daga ciki, kuma akai har yanzu a haka muke.
An haɗu ana wannan a wurin maulidi ne fa abin ya faru. A wurin maulidi. To an faru wurin wannan abu ya faru, ni kuma kujera na kamar nan, bom ya faɗi kamar nan. Duk yara da sauran duk yara ne, ni na fara zuwa wannan wurin. Tashin wannan bom, ni ina da kujera kamar haka, ni kuma ina da nan an ke da kujera. Sai ni ji abu ya sama, ga tushen mangwaro nan, ga rami na a wurin. Ya ka zo aka ce mana, "Baba, ba kai komai ba?" Na ce a ba rauni ne.
Cikin yaran da suka rasa rayukansu har da Kiristoci uku. Solomon John, wanda ɗaya ne daga cikin mahaifan yaran da suka rasu, ya buƙaci gwamnati ta biya diyyar asarar rayukan 'ya'yan nasu.
Ana maulidi ne, yaran mu su ma suka je wurin suka taru su ma, domin duk abin da yaro ya gani an buɗe wuta, su ma ƙoƙarin su su je wurin su taya murna. Sakamakon kenan shine kawai aka sako mana bom, Ya same su. Yanzu dai diyya muke buƙata, gwamnati ta biya mu diyya.
Mafiya yawan waɗanda suka rasa rayukan nasu yara ne ƙanana da kuma mata, kuma ko ina ka shiga a garin na Tudun Biri babu abin da kake ji sai warin jinin ɗan adam. A wani taron gaggawa da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a ƙarƙashin mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna, Dr. Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, da manyan jami'an tsaro da shugabannin ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da sarakuna da kuma malaman addini, rundunar sojin Najeriya wanda Mejo VU Okoro ya wakilta ta tabbatar da kai harin, amma sun bayyana bisa kuskure ne suka kai wannan hari. Wayanda suka samu raunuka a ta dalilin wannan hari suna asibitin koyarwa na Barau Dikko da ke Kaduna.
To jama'a masu bibiyan mu, kun dai jiya da bayan Allah nan suka magana, tun daga tsofaffinsu da matasansu da masu gari na gari, sun ce sun daɗe suna ma taimaka akan tsaro. Wai wannan ƙasar ta Najeriya, in ce wace irin ƙasa ce muke yanzu? An mai da rai ba kuma mutane haka kawai sun shirya maulidi, ga inda 'yan ta'adda suke can, amma mutane bayan Allah sun shirya maulidin Annabi, kawai an zo musu da bamabamai ana ta kashe su. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa a bi musu haƙƙin su. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.